بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله أهل الله. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina miƙa godiya ta musamman tare da girmamawa ga wannan lajina ta malamai matasa na Ahlus Sunna a wannan jiha tamu ta Kano da suka shirya wannan lakca muhadara mai muhimmanci da niyyar ɗinke baraka tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar, da niyyar samar da zaman lafiya tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya, da niyyar wayar da kan al'ummar Najeriya da Nijar akan muhimmancin tsohuwar alaƙa da take tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, da niyyar faɗakar da 'yan uwanmu wasu masu da'awa da wala Allah ba su fahimci wasu abubuwan ba, sun shiga wasu fage. Muna kyautata musu zato, watakila ƙarancin fahimta ne. Allah ya muku albarka, Allah ya saka wannan lajina da alkhairi a ƙarƙashin jagorancin Professor Muslim Ibrahim da ya gabatar, ko in ce ya ba da dama aka gabatar da wannan majalisi, ko in ce wannan lacca a majalisin karatunsa. Godiya ta biyu ita ce godiya ga waɗannan wato bijiman malamai da suka yi sukuwa a wannan fili na wannan majalisi, su uku, wanda su aka fi bawa lokaci wadatacce. Dukkansu sunansu da sinun ya fara, wani ikon Allah: Malam Salisu, Malam Sunusi Yuguda, Malam Sa'id. Salasu Sinat kenan, mutanen alheri, 'yan albarka. Kowa in kun lura akwai janibin da ya ɗauka da kuma saƙon da ya isar. Allah ya saka musu alkhairi. Ina amfani da wannan masallaci na Usman bin Affan, muna miƙa godiya ta musamman gare ku akan wannan gwagwarmaya da ƙoƙari da kuka yi. Mun ƙaru ƙwarai, mun amfana ƙwarai. Idan na gama, Sheikh Kabir, ina so a bani wata dama, roƙo ne nake so na yi wa lajina ɗin da kuma al'umma gaba ɗaya da su matasan da suke zaune nan. Abu na farko, cikin ɗan lokacin da aka bani a gurguje, ni ba wani abu zan faɗa ba, don na gaya wa Professor Muslim da an banni wallahi cikin murna da farin cikin da nake da daɗin da na ji da ƙaruwar da ni. ‘Yan uwana musulmi, muna so ku sani cewa ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk wanda ya ce zai kawo wani abu, to bai da bambancin da wanda ya ƙoƙarin ya raba ɗa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi da yayansa ko da ƙanin shi. Ƙasar Nijar ƙasar musulmi ne karaf kacaf gaba ɗaya. Duk Afirka suna cikin ƙasashen da in ka je za ka iya cewa dukkansu gaba ɗaya musulmi ne, kaɗan ne wanda ba musulmi ba a cikinsu. Ina so ku lura da wannan gabar, tana fa da muhimmanci, kuma ku ƙulla alaƙarta da bayanin da Profesa Sa'id ya yi daga Jami'ar Gusau. Ku ƙulla alaƙar bayanin da ya yi da sanin menene ƙasar Nijar ƙasa ce ta musulmi. Ku ajiye maganar siyasa, ku ajiye duk wata magana, ku tuna cewa 'yan uwanku ne musulmi. Kafin ka je Nijar ka nuna gidan wani wanda ba musulmi ba, za ka daɗe. Ɗaya kenan. Bayan wannan, Nijar fa ta taimaki da'awar musulunci a Najeriya kamar yadda da'awar musuluncin Najeriya ta taimaki Nijar, tana kan yi. Ga misalai kamar haka.
Ba wanda bai san jami'ar Saye ba, jami'ar Saye ba. Da yawa cikin wata babbar jami'a ce ta musulunci a ƙasar Nijar, wadda jami'a ce da ake kawo malamai daga ƙasashe daban-daban daban. Wallahi tallahi 'yan Najeriya ba su isa su irga adadin malamai masu da'awa, adadin malamai masu da'awa da suka fito daga jami'ar Saye. Yau su ne alƙalai a Najeriya, yau su ne limamai a masallatan Najeriya, yau su ne malamai masu ba da fatawa, yau wasu suna cikin gwamnati, wasu suna cikin siyasa, wasu suna cikin kaza, ba za su irgu ba. Suna fa da Islamic University fa kafin mu ma mu yi tamu Islamic University. Yaranmu da suke Nijar suke karatu a yanzu, wallahi babu 'yan Nijar da suka shigo Najeriya suke karatu a yanzu a cikin Najeriya, inda za ku kwatanta adadin yawan. Abinda nake nufi, adadin yawan 'yan Najeriya da suke ƙasar Nijar suke karatu, ko jami'ar addinin musulunci ko ba ta addinin musulunci ba, idan ka kwatanta adadin 'yan Najeriya da muka shiga Nijar muke karatu, muke nemo karatu, da 'yan Nijar ɗin da suka shigo Najeriya suke karatu, wallahi adadin bai zai kwatanta mu namu mun ninninka su. Mu ne muke da buƙata da yawa a wajensu kuma mun amfana da su. Wannan jami'ar Saye ɗin, da yawa cikin malamanmu masu da'awa masu karantarwa a ƙasar nan, na rantse muku da Allah, product ne na wannan jami'ar. Har yau har gobe kowa ya sani. Muna da lakcirori 'yan Najeriya da suke tafiya can suna gabatar da lectures a wannan jami'ar, kuma suna da jami'o'i da suke na ƙarƙashin musulunci ne barkace a Nijar. Kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na biyu a wannan janibin, idan ka duba wato janibin da'awar malaman Najeriya, yaɗuwarta a Nijar. 'Yan Najeriya, ku yi wa mutanen Nijar kyakkyawan zato kuma ku ƙaunace su, wallahi 'yan uwanku ne. Duk duniya babu wani malamin da ake sauraronsa a Nijar, ake sauraron wa'azinsa da karatunsa dare da rana da safe da yamma, sai malaman Najeriya a Nijar. Gaba ɗaya malaman Najeriya ne suka mamaye duk gidajen rediyon Nijar. Duk wani malamin da kuka san shi shahararre ne a Najeriya, wallahi akwai gidan rediyon da karatunsa suke sa suke budewa, kuma malamin bai ma sani ba. Kai, idan ba kuka je gidajen rediyon su, za ku ɗauka gidajen rediyon na Najeriya ne, duk malaman Najeriya ne a ciki. Ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku, za su yi wannan? Su sun ɗauka da mu da su duk ɗaya ne. Kuma wallahi ba biya muke ba. A iya sani na, ba wani malami mai da'awa da yake tura dala ɗaya, kwabo ɗaya yake tura ƙasar Nijar wai ya biya kuɗin talabishin da za a haska hotonsa, wa'azinsa da karatunsa, da kuma gidajen rediyon da suke sawa kyauta suke sa karatukan nan gaba ɗaya. In ina son ce da ko abu, zuciyar da'awar musuluncin Nijar gabaki ɗayanta, in dai na sawa a ji ne a saurara, wallahi duk malaman Najeriya ne. Ai duk wanda zai raba wannan alaƙar, billahi azimu sai ya shirya, sai ya shirya. Ku riƙe wannan, ku rubuta. Kuma gidajen Nijar suna da gidajen rediyo da yawa, ba su da wahalar buɗe gidan rediyo malam. To yawanci wallahi malam sai ga awa 10, awa 8, yawanci karatuka malamai ne. Malam, in taƙaice maka zance, ai mun haƙuri, yanda suke saka karatuttukan malamanmu na da'awa, wallahi gidajenmu na rediyo na Najeriya ba sa sa karatuttukan. Ban ta maganan tafsiri, ka san ana tafsiri da azumi, in ka je Nijar za ka ɗauka gaba ɗaya malaman Najeriya a Nijar suke. Wannan akwai shi. Abu na uku, ga karrama malamai. Na faɗa na daɗa maimaitawa, ai akwai ‘yan uwana masu shiga Nijar suna da'awa duk Afirka gaba ɗaya. Babu wata ƙasa da malamin Najeriya yake zuwa da sunan da'awa a karrama shi irin ƙasar Nijar. Kuma karramawa wato ta dukkan ɓangarori. Mutane ne karimai, mutane ne masu son malamai, mutane ne masu mutunci, suna girmama malaman addini da malaman da'awa. Ina shaida muku, kai, su fa 'yan Nijar fa, Hatta yanzu ruwa ɗin nan da ake sha da wasu kayayyakin da muke amfani, alfahari ne gare su, suna amfani da wasu kayayyaki ma namu na Najeriya. Sai ka ji an ce, "Je ka sayo kaza, mai kyau ne, na Najeriya ne." Haka suke faɗa ba, ni da kaina na sani. Wanda bai sani ba ya kamata ya sani. Abinda malaman nan suka gaya mana cewa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya fa, wallahi ba ƙarya ba ne, babu lokaci ne da za a yi bayani. Bayan wannan, idan an zo janibin alaƙar ainihin wato a jami'an tsaro na Nijar da kuma malamai masu shiga da'awa, ni ina magana ne akan malamai masu shiga da'awa don ni nan na sani. Duk shiga ta Nijar abin da ya kai ni da'awa ne, shekaru barkatai. Wallahi malam, babu ƙasar da malamin Najeriya zai shiga bai da kati, bai da komai, in dai malami ne mai da'awa, ya shiga ya fita lami lafiya, ana raka shi, ana girmama shi ƙasar Nijar. Suna bala'in son malamai. Malam, duk inda malami mai da'awa ya zo wucewa, idan ya zo wajen sojan Nijar ko immigration Nijar ko na custom ɗin Nijar ko bodan Nijar, ana ce wannan malamai ne, ce, "A'a, kun ga malamai ne, ku yi mana addu'a, ku yi mana addu'a." Wallahi fitowa suke, wallahi fitowa suke gaba ɗaya jami'ansu da babbansu da shugaban, sai su zo ce, "Ga malami daga Najeriya, ga malami daga Najeriya ya fito, ai mana addu'a, ai mana addu'a." Kuma duk wanda ya shiga Nijar ya gaya maka wani, a tambaye shi. Suna kimanta malamai. Sannan abu na ƙarshe, alaƙar gwamnatin Nijar da kuma abin da ya shafi malaman addinin Musulunci. Wannan ba sai na muku bayani, addinin Musulunci na Najeriya, ba sai na muku bayani mai tsawo ba. Abin da ya fi komai haɗari a tarihin Nijar da ya same su shine matsalar da suka samu da ƙasarsu da Faransa. Ƙasar Nijar da Faransa ba su taɓa shiga tashin hankali da damuwa irin wannan ba. Amma su waye suka je suka warware musu matsalar nan? Malaman Najeriya. Sun kira wannan siyasa? Sun kira wani attajiri? Ba wanda suka kira, ba wanda suka saurara. Tawagar malamai ne, kowa ya gansu, suka tafi daga nan Najeriya, suka je suka zauna da shugaban ƙasa General Tchiani, Abdurrahman Tchiani, da sauran mukarrabansa, aka faɗa suka faɗa. Ka duba fa, alaƙa ce ta gwamnati da gwamnati, amma wa aka tura musu? Don a nuna muku ƙasar Nijar suna da alaƙa da addinin Musulunci, suna son addini, suna son malamanmu. Malamanmu aka tura su suka kashe wutar fa. Bayani da maganganun malaman nan namu na Najeriya fa shine yasa fa ƙasar Faransa ma mugun nufin da ta shiryawa za ta yi da yaƙi da aka yi ƙoƙarin a shirya tsakanin ƙasashen nan fa, wutan nan ta mutu. Shi yasa don wani ko a cikin 'yan Nijar ko cikin malamai wataƙila ya zo ya maganganu, wataƙila shi ma bai sani ba ne, ya yi gaggawa. 'Yan gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, suna mutunta malaman Najeriya. Kuma bari shaida muku, ku rubuta ku aje, ai wannan abin da nake faɗa ko ai duk duniya ana ji. Ko yau ko gobe, idan wani shahararren malami ya je ƙasar Nijar, ya je Yamai, babban birnin ainihin wato ba ni sunan shi, babban birnin ƙasar Nijar kenan, Yamai ko Niamey, wallahi malam, wannan shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ɗin, wallahi malam, yakan tura a kira malami a ce, "Ai wannan malamai ne daga Najeriya, ku zo ku yi mana addu'a." Zuwa ake a gan shi directly. Kuma gashi na faɗa a fili, in dai wani shahararren malami ya zo, wallahi malam, sai an yi hanyar da zai je ya gaisa da su, ya ce, "Ku yi mana addu'a, ku kama mana, ku ƴan uwanmu ne." Wannan duk malamai da suke shiga sun sani. In baya nan a zauna da prime minister sa, in baya nan a zauna da kaza ɗinsa da gwamnoninsa da waye, duk wannan malam duk ana yi. Ina so in jaddada muku, wato ina muku bayani na kan alaƙar su da addinin Musulunci da kuma malamai masu da'awa. Ina kira ga 'yan siyasar mu ta Najeriya, dan Allah, lecture da ɗan uwa Professor Said yayi daga Jami'ar Alƙalam ko Jami'ar Gusau, don Allah ku saurare ta, kuma don Allah a yi mata kyakkyawan fahimta, a saurare ta da kyakkyawan fahimta, a gane menene Faransa. Ku taimaka mana, ku yi amfani da kujerarku ta siyasa ku zaunar da mu lafiya a Najeriya. Kar ku gayyato mana bala'i, kar ku hana mu bacci, kar ku gayyato mana abin da zai zubar da jininmu ya kashe mu, kar ku gayyato mana tashin hankali.
Da ya faɗa ilimi ne, lecturer ne a jami'a, professor ne, research yayi, bincike yayi. Kuma wannan lecture za mu mayar da ita da Turanci, professor ɗin zai zo ya sake yin ta da Turanci don duniya ta ji gaba ɗaya. Ku san su wane ne in ya tabbata alaƙar da ake nema a yi, a san su waye ake so a yi alaƙa da su. Ku karanta a tarihi ku ji su waye kuke so ku yi alaƙa da su kafin ku gayyato mana. Kuma duk wani ɗan siyasa da zai siyasa, da zai shugabanci, ya sani cewa yana da lokaci ne gajere. Kana ritaya yallaɓai, kana sauka akan kujera, iyakacin ka shekara 8 ko shekara 12 ko shekara kaza ko shekara kaza. Kar ka zo ka shuka wa ƙasarka bala'in da tattaɓa kunnen ka ma sai sun tsine maka albarka bayan ka daɗe a kabari. Kuna da lokaci, ku yi wa ƙasarku abin da suke so, su yi muku addu'a, Allah muku albarka, ku gama lafiya. Muna kyautata muku zaton ba za ku gayyato mana bala'i da masifa da tashin hankali ba. Don haka duk wannan kwakwazo da kuka ga malaman musulunci suna akan harkar Nijar ɗin nan fa, ƙoƙari suke su ma su kare kansu kada a ja musu bala'i da ya shafi wasu ƙasashe kamar yadda tarihi ya tabbatar. A ɗauki malamin addini ana sa shi a tafasasshen mai, ana soya shi, ana cire farin ƙashinsa, a jarraba samfurin Scud ake cewa ko makamin ƙaran dangi akan wasu duk masu sallah. Duk abin da profesa ya yi bayani na wanda aka kashe, ni dai ban ji ya yi magana akan wanda aka kashe ba musulmi ba. Kuma ya yi abin abokance a boko, yana faɗa yana faɗin ina ya ciro. Ƙarya aka yi ba ƙarya aka yi ba. Kun ga ya kamata ku sani fa yanzu duniya ta zama tana nan. Mutane a waye suke malam, suna da ilimi, ana bincike, ana karatu. Idan mutum yana da ɗan ƙarancin tunaninsa, gajeren tunaninsa, yana da wata manufa, to don Allah ya tuna ƙasarsa, ya samar da zaman lafiya. Haka ni shine saƙona ga zuwa ga 'yan siyasa. Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. Akwai wasu da aka samu sun ɗan yi 'yan maganganu na kuskure, suka tunzura wasu mutane wanda ba daidai ba ne, kamar yadda a Najeriya ma aka samu wasu sun yi maganganu na kuskure suka tunzura wasu mutane a Nijar. Duka wannan a yafe wa kowa, zance ya riga ya wuce, kuma a daina yaɗa waɗannan maganganun. Kar ku bari 'yan siyasa ta duniya, kar ku bari masu aiki ma wasu su zo su haɗa mu faɗa da mu da 'yan uwanmu waɗanda muke son su, suna son mu, muna ƙaunar su. Kar ku bari. Da haka 'yan Nijar, wallahi ba na ma so ni in ce 'yan Nijar ɗin nan. 'Yan uwana, 'yan uwanmu, muna shaida muku, Allah shine shaida, muna ƙaunar ku, muna son ku, kuma a shirye muke mu zauna lafiya da ku. Ba mu yadda Bature raba mu da Bature yayi a suna ba, wai mu yadda cewa mun rabu da ku a aƙida ko mun rabu da ku har ma a ce za a yi tunanin faɗa ko yaƙi ko canjin baƙaƙen maganganu, babu wannan zancen. In Allah ya sa da sai dai mu taimaka muku, mu ma kuma ku taimaka mana. Malaman nan duk sun mana bayani. Yanzu nan in ka shiga Kano akwai unguwanninmu da gaba ɗayansu yawanci 'yan Nijar ne. In ka shiga Daura yawanci 'yan Nijar. In ka shiga Nijar ɗin, in ka je Zinder duk yawanci 'yan Najeriya ne. In ka je kaza duk yawanci 'yan Najeriya ne. Yanzu gidajen 'yan Najeriya a Zinder, gidajen 'yan Najeriya a kaza, bila adadin ba za su irgu ba. Kai wannan yanayin da ake ciki ma ta sa da yawa mutane suna hijira suna komawa ƙasar Nijar. Kuma ƙasar Nijar ɗin nan suna da future mai kyau, wallahi suna da future mai kyau. Suna da arziki, Allah ya ba, sun samu 'yanci. Kar ka yi mamaki, wallahi tallahi za mu zo mu amfana da junanmu. Daga ƙarshe, wai menene manufarmu akan gabatar da wannan lecture ɗin? Manufarmu shine mu ba wa gwamnati na ƙasashen nan guda biyu gudunmowa na samar da zaman lafiya a cikin ƙasashen nan. Ita gwamnati dama ai ba abin da take da buri illa a zauna lafiya ko? To mun yi wannan aikin kyauta, ko kuɗin data ba a bamu ba. Babu kuma wani ɗan siyasar da ya samu. Saboda Allah muka yi. Kuma mun yi ƙoƙari mun fitar da abin daidai gwargwado don ma ba lokaci. Kowane guri mun bashi matsayinsa da darajarsa. Kuma muna so mu nuna wa 'yan Najeriya duka masu sauraron mu, masoyanmu, da mu da Nijar mutu ka raba takalmin kaza.
In gaya muku wani abu guda, wallahi idan ina da wata ƙasar da zan yi hijira in tafi in je in zauna in sakata in wala in miƙe in shakata, wallahi ƙasar Nijar ce. Malam, kai haƙuri, na san kamun karamci, amma na ci lokacin ɗan uwana ne Professor Muslim Ibrahim. Na ce da mun kakku bani na yi magana saboda ka san malamin jami'a surutu ne da shi da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.